Ya kamata kuma shugaban ƙasa ya ji, ya sani cewa haraji da ake shirin a sa na bankuna da haraji da ake so a sa na wasu abubuwa, don Allah ya cire. In bai cire ba, rayuwa za ta ƙara tsanani. In rayuwa ta ƙara tsanani, abin kuma zai shafe shi, kuma shi zai kawo ƙarshen shi. Yawwa. An faɗi zaɓe, haka ake, sai a ce duk shugaban jam'iyya ya ja. Da aka zo aka yi firamare, ya sa wani delegate, ya sa wani ya yi kaza, sai a ce a'a, shi ɗan takarar shi ne, sai da muka gaya mai ya ba da kuɗin da za a raba tun ana saura sati 2 zaɓe, sai ana gobe zaɓe ya bayar. Shi kuma ɗan takara ya ce a'a, wanda aka tura akwati ne ban tsara akwati yadda ya kamata ba. Za a yi ta zargi kenan. Kuma da ku kuma ka ake haka kuke ko ku ne yan siyasa, haka ake yi, kowa ya ringa zargin kowa. Saboda haka fa gaba da ba'dhum ala ba'din yatalawamuna, sai sashi suka fuskanci sashi suna zargi. A lahira ma haka fa za a yi. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. A ranar lahira ma mala'iku ba haka za a yi, za a haɗu, in an zo za a shiga wuta, wannan ya kallo wannan ya ce duk kai ka ja mana, wallahi sai da na ce maka alƙur'anin nan gaskiya ne, Annabi Muhammadu gaskiya ne, ka ce a mu ƙyale shi, ka sa ma muka yaƙi. Sai ce a'a, to da na faɗa kai ba me ya kamata ka ce? Sai ka ce ai ba haka ba ne, ka kawo hujja ka. Sai su ringa zargi da wanda aka bi da wanda ya bi. To saboda haka sai suka ringa zargin junansu. In Allah ya da kuma waɗanda duk suke zaluntar mu a wannan ƙasa, insha Allahu a kowace jam'iyya suke, in Allah ya da haka ya kusa faruwa da su. Da izinin Allah, shekara da za ta zo ta zaɓe da za a yi, in Allah ya da duk wanda ya nannaɗa ƙafar wandon shi ko hannun rigar shi domin ya zalunce mu ko yake zaluntar mu, to haka Allah zai mushi warwas da izinin Allah. Shi ne gaskiya. Amma masu su a zaliman shugabanni kullum abin da ba su so ka faɗi gaskiya. Wai in kana tare da su, in wani abu ya faru na gaskiya, to sai ka kare ka ka faɗi gaskiya. To ya zama ba adalci ba kenan ko? Ai ya kamata in kana tare da mutum abu ya faru na gaskiya ka gaya mishi. Baka ake so ka zama mai faɗin gaskiya, mai tsayawa akan gaskiya. Kada mutum wallahi ya ce wai dan an gaya mai gaskiya ba a san shi. Yanzu kaga muna ta magana akan haraji da za a sa na mai. Wanda suka ji haushi sai gwamnati ba su kunya. Kawai jiya sai shugaban ƙasa ya fito ya ce to yanzu an soke ƙarin kuɗin mai da aka ce za a yi kashi 15 na import duty. Saboda Allah, magana da muka yi ba ta fa'ida ba. Da ba a yi maganganun a lokacin ba zai san mutane ba sa jin daɗin abin ko ba su so. To yanzu abin da muke so mu sani shine ya kamata kuma shugaban ƙasa ya ji, ya sani cewa haraji da ake shirin a sa na bankuna da haraji da ake so a sa na wasu abubuwa, don Allah ya cire. In bai cire ba, rayuwa za ta ƙara tsanani. In rayuwa ta ƙara tsanani, abin kuma zai shafe shi, kuma shi zai kawo ƙarshen shi. Yawwa. Yan siyasa da yawa an ka faɗi gaskiya sai a sace ka. Ko wani ana kiran shi wai Abbaroni, wani ɗan jihar Jigawa, yaro ne matashi, ya magana akan shugaban ƙaramar hukumar su ya yi abu kaza ba daidai ba. An waye gari tun shekaran jiya ba a gan shi ba, ya ɓace, an sace shi. To yanzu ko kashe shi aka yi, tsakanin shi da su waye asara? Su suka yi asara, shi bai asara ba. To so haka mu abin da muka ɗaukan mu kanmu, wallahi in yau shugaban ƙasa zai bani ba naira ba, dala biliyan 1 ko miliyan 1, wallahi gobe na zo karatu, insha Allahu na ga wurin da ake magana akan zalunci, to sai ne magana fa akai. In kuma na ji wani abu da ya faru a gwamnatin, sai na fa kawo misali, ba ruwa na zan faɗa. In ya ji daɗi ya ji daɗi, in ba zai ji daɗi ba kai ya ji daɗi. Saboda adalci na amana na ɗan abin da Allah ya sanar da mu kenan. An gane Hausan ai. Shi ya sanya kuma sai ka ga wasu 'yan siyasa suna raina mutane. Ni ina mamakin wannan. Lokacin da gwamna ya zo nan, ya shiga ya ce a kira mai yara zai magana da su. An kira yara, na basu a can, na dawo nan falon. Wai sai wani ya kira ne yake ce min wai da Allah in je in ce ma gwamna shi wani fa yana fa kyautata wa mutane, yana kyautata mana, muna jin daɗin abin da yake. Wai ni zan je in yi ƙarya kuma? Hajiya ta rasu wurin sati 2 ko kwana 10 kamun sanda gwamna ya zo. Yana garin nan ya sani faɗan siyasa ne bai zo ba. Wa ma kuma yanzu gwamna ya zo, wai kuma ni yake gaya ma sako na ƙarya kuma dan ma ya rena ni. A cikin kuma wai labirarin nan, wai da Allah in gwamna, in keɓe da gwamna, in ce ma gwamna mutane fa suna yabawa da ƙoƙarin shi da na san kuma yana ji na. Saboda Allah, wannan wani irin tunani, kawai sai in je in yi ƙarya akan abin da ban sani ba. Saboda Allah fa. Gaskiya 'yan siyasa rainin da suka mutane yayi yawa. Ɗazu nake karantawa, akwai wani report da ya fito, joint annual review na of the health sector. To sai suka yi wani kaman seminar nasu, suka kira All Hands One Mission, ma'ana duka ɓangarorin lafiya su haɗu a manufa guda ɗaya. Wai gwamnatin tarayya Take cewa tana so ta yi mana rigakafi na duka 'yan Najeriya da na cututtukan da suka dame mu, polio, malaria, wane ne, ana neman dala miliyan 150. Dala biliyan 100 ne ko miliyan 100 ne da 50, kusan tiriliyan wani abu ake nema za a yi allurar rigakafi. Yanzu wannan inda za a sa a cikin tallafin mai, ba a taimaki talaka ba? In za a sa a tallafin wuta, ba a taimaki talaka ba? In za a sa a tallafin magunguna, ba a taimaki talaka ba? To irin shine ba sa so a faɗa su, sai dai a yabi gwamnati kowane lokaci. To mu kuma lokacin yabo, in kai abin kirki za mu yabe ka, in kai abin da ba na kirki ba za mu yabe ka, za mu faɗi abin da ba na kirkin ba. Yanzu na ga gwamna ya ce kowace gunduma, kamar Tukur-Tukur, Tudun Wada, kowace gunduma ya sa mata miliyan 100 a kasafin kuɗin shekara mai zuwa. To ya kamata gwamna kuma ya san abu ɗaya, shine da yawan waɗanda suke tare da shi a gwamnati ba zagon ƙasa suke mai bari na ƙasa suke mushi. Ya kamata ya san wannan. Da yawa abin da zai ce a yin ba haka suke ba, ya sa ido, amana ce mu a kan shi. Yadda ya sa wannan miliyan 100, aikin da ya bayar a tsaya a yi aikin, a yi abin da ya kamata, ba kawai an bayar ya shiru ba, ya ringa bi, ya gani, ya kuma tabbatar da abin da aka yi an yi abin da ya kamata. Domin waɗanda suke tare da shi wasu su faɗuwar shi suke so, ba nasarar shi ba. Mu kuma muna son ya zama shugaba kowane ne ya samu nasara ne, domin ya samu nasara mu ne da sauran talaka za mu amfana. To mu so muke a amfana, a samu nasara, ba a samu matsala ba. Ya kamata mutane su san wannan. Ya kamata kuma matasa su ƙara himma akan ƙoƙarin abin da zai kawo musu ci gaba ga baki ɗaya.